أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات والمسيء قليلا ما تتذكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara, muna roƙa Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da halayensa da sahabinsa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Ubangiji madauki sarki yana gaya mana a nan a cikin Surat Ghafir aya 51: inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ubangiji madauki sarki yana yi ma annabawa da manzanni da waɗanda suka bi tafarkinsu, aka bar musu aiki bayan manzanni, suka ci gaba da aikin da manzanni suka bar musu na kira zuwa ga Allah da tabbatar da addinin Allah a doron ƙasa. Allah ya ce zai muku nasara, zan taimake ku, za ku ci nasara a cikin aikin naku, komi yawa da ƙarfin makiyanku za ku ci nasara. Inna lanansuru rusulana, mu Allah madauki sarki wallahi za mu yi nasara ga manzanninmu, manzanninmu za mu taimake su su ci nasara a cikin aikin nasu na manzanci, na kira zuwa ga Allah, na kira zuwa ga kadaita Allah da bauta subhanahu wa ta'ala. Haka nan ne walladina amanu, da waɗanda suka yi imani da su, malamai suka ce sun yi imani da su suka kama aikin manzanni na yada addinin Allah a doron ƙasa, malamai da almajiransu da mataimakansu na daga waɗanda suke watakila ba malamai ba ne, Ba almajirai ba ne, amma su ma musulmai ne. Batun musulunci, addinin Allah ya yadu a cikin ƙasa ya dame su. Shi yasa suna taimakawa saboda musulunci ya ci nasara. Allah ya ce zan taimake ku, zai muku nasara a cikin naku aikin. Kuma nasarar Allah madauki sarki da yake ma manzannin, wani lokaci manzannin suna nan shi a yi musu nasara, wani ɓangaren nasara kenan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a cikin yakokin duka da ainihin kafin ma wannan kira zuwa ga Allah da ya yi. Domin asali nasara ba shine a kashe maki ba, a'a, saƙon ya shiga gidan kowa ko da makiyi bai da ba. Me yasa ake fada da makiyi? Me yasa ake yaki da shi? Wai saƙon ya saura hannunka, kada ya je ko ina, ke ma ka bar shi, kada ka yi amfani da shi. Fada mu kenan da arna. To shi Allah ya ce ka ci nasara, zai taimake ka ka ci nasara. Yasa wani lokaci sai ka ga an je yaki, arna sun ci nasara idan ana batun yaki na a kashe mutum ne. Amma musulunci ya ci nasara saboda yana nan har yau har gobe, kuma yana shiga gidan kowa. Shi yasa musulunci ko kuwa musulmai a fagen yaki, wani lokaci Allah a ganin damansa shi ya rinjayar da arna akan musulmi saboda ya zamanto jarabta ma musulmi, ya zamanto jarabta gare su da wasu kankanan laifi za su karasa su ci gaba da aikin nasu na kira zuwa ga Allah da yaki saboda addinin Allah ya sayu, ko dai za su bari. Wani lokaci nasarar da Allah ke yi ma manzanni, annabawa da manzanni, she ya hada arna da arna zallansu su yi ta fada, manzanni ko annabin Allah yana zamansa. Wannan kuma wannan sunna tana faruwa zamanin da har yau har ranar kiyama. She Allah ya hada su fada. Yau ni fasarar nake yi irin fadan da ake yi daga Ukraine, barnan da suka yi a ƙasashen Larabawa, jan kunnin da Allah ke musu kenan, su ma jan kunni su kenan, azaban su kenan. Sun zage mu, sun kashe mu, suka ce muna kashe zallanmu, muna kashe junanmu, wai ba mu da fahimta, addininmu bai da mikuwa. Wai inda aka ke yau da ya kamata a bari fada, fada ya saura a halshi, mu fahimce juna. To ga sunan suna fada, waɗanda suka fi wayewa. Kuma ku da kuke ce a bar yaki, a bar fadan nan, ku ke yin makamai wanda ke rufe duniya duka da hallaka. Wani kwanakin baya wani mutumin Russia, wai ba yi, wato in ba ƙyale su da Ukraine ba, wato duniya duka an yi hasara. Ya ce, me yasa kuke gaya mana? Ku je ku halba mu duka mu mutu, kada ku gaya ma kowa. Mutanen banza, barayi, mabarnata, ba ku da mai kyau ma mutum shi da abin da zai hallakar da mutum duka. Bismillah, kai da baka da raka ɗaya lahira, za ka lahira. Bismillah, mu tafi. Mutanen banza, ban ma samu platform da za a musu jawabi ba, magana su bai shiga hankali. Kai kana da bindigan nan ka halba ka mutu tare da makiyinka, kana da wayo, kana da hankali. Ya yarda za shi lahira, amma don makiyi wai mu tafi tare. Kai kuwa baka da komai lahira. Wanda ma ke da wani abu lahira ba shi ya kashe kanshi ba. Idan mun samu laifinmu duka za a dora muku, saboda ku ne sababi wato hallaka ya mamaye duniya. Ai mun tsira da izinin Allah. Bismillah. Domin ban san kaman irin da'awan da suke yi na wayewa da ilimi gare su, akwai dama su ce ma mutane suna da Abinda za su halba kowa da kowa a mutu a duniya, kuma su fito da sunan kasansu suna gaya mutane. Mu ba mu cewa ke da gaskiya a cikin yakin ku, ba ruwanmu. Mu namu ne ku sayar da yakin, kuna disturb mu, kuna damun mu. Na'am. Amma ku ce mana kun halba mu duka mu mutu, wannan wato yana da ban dariya. Bismillah, kar ku gaya mana mana. Za a waye gari mu da ke muna lahira. Da shi ai wannan. Abinda aya take faɗi, in ji malamin tafsiri, Allah wani lokaci zai yi ma al'umman musulmi nasara, ba shi da koko ba su da makiyi za su yi yaki ba, makiyan zallansu, shi su shagala da sha'aninsu. Lokacin da za su shagala da sha'anin junansu nan, dama ne gare mu mu karasa a cikin da'awanmu da a cikin akira zuwa ga Allah. Kafin su dawo mun yi nisa, babban nasara ne. Yasan an samu arna zalla suna yaki da junansu, nasara ne gare mu, kuma azabar ramuwa ne na duniya. Irin barnan da suka taɓa yi da yawa, ga na Iraq bai kare ba suka kawo na Libya, ga na Yaman. Na Iraq da Libya ma kada ya isa musiba, balle na Iraq da suka shiga garin don sata, saboda su sata fetur suka yi barna. Ko da yake so ma abin da ya same su ya same su, ba za su kara maimaita wannan kuskure ba. Ko mutanen garin su ma waɗanda wayoyinsu bai da yawa ba za su yarda musu ba. Ai bayan su sun so su shiga wani wuri kuma daban, ba yarda musu ba. Saboda wato abin da ya same su na hasara gashi na yana da yawa. Suna da daman satan feturun Iraq har yau ga, amma ba su iya sun biya bashi ba. Ana bashi, ana biyan bashin rai. Kai ka rasa mutum amma ka samu kuɗi. Me ake yi da kuɗi bayan an rasa rayuka masu yawa? Shi yasa malamin tafsiri suna ce mana Allah ya rinjayar da makiyi shi ma arni akan makiyin ka kai, dukansu arna, amma watakila wanda za a rinjaye da shi akan makiyin ka kai, kai da shi baku da fada. Bi mana wani makiyi arni kuna fada da shi, ke musulmi, shi Allah ya hada shi da wani makiyi daban arni, shi ma ya fi ƙarfin shi. Nasara ne ma musulunci, nasara ne ma musulmai. Kuma Allah ya yi irin haka tare da al'umman da suka shuɗe, na daga annabawa da manzanni, waɗanda suka kashe wasu annabawa da manzanni, abin da ya same su kenan. Zallansu arna, she yaki ya tashi tsakaninsu, waɗanda suka saya aka kashe annabawa, su suka yi hasaran yakokin, amma yaki ya faru tsakanin zallansu. Saboda a cikin tarihin rayuwa su ke da ƙarfin yaki yau da kullum. Musulunci an taɓa yin ƙarfi lokaci mai tsawo, shekaru da shekaru, amma kafi wannan su ke da ƙarfi, yau su ke da ƙarfi, amma musulunci ya rinjaye kowa da kowa. Shi yasa nau'in nasara kenan. Allah ya yi alkawali, manzanninmu, mu Allah za mu yi musu nasara, za mu taimake su. Haka nan ne waɗanda suka saya matsayin manzannin, suka yi aikinsu na yada addinin Allah madauki sarki, idan sun bi gwargwadon matakaiyan annabawa da manzanni, za su ci nasara. Matakaiyan wato annabawa da manzanni a cikin yada addinin Allah shine kai saboda Allah, kai saboda addini ya ci nasara, ba saboda ka san ka, ba saboda ka samu romon duniya ba. Don abin da zai biyo ba don shi ake yi ba, in ya biyo, tilka bushral mu'min al'ajil, busharan mu'mini ne wanda aka, wato aka bashi a rayuwa ta duniya, wanda ke bashara cewa akwai alkhairi can jiransa. Amma ba haka ba, ba don wannan aka yi ba. Imana mutum ya tashi yana ƙoƙarin yada addinin Allah madauki sarki, ya kamata ya mikar da niyansa. Farko ya kasance abin da yake kira zuwa gare shi karatu ne daga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani karatu ne ba daga makarantar manzo Allah ba, ka hutar da kanka, ba ka ci nasara, ko ka ci nasara hallaka ne a kanka, za ka tabe ne.
Don waɗanda suka yada bid'a, khasara ne a gare su, a kansu. Ko da bid'a ta mamaye ko ina, Allah ya yi haka ne jarabta a kansu, saboda bid'a ta wato ta yadu, laifin masu bid'an ya komo kan waɗanda suka karantar da bid'a. Allah ya kiyaye. Shi yasa idan Allah ya baka dama ya karantar da kai, za ka yi aikin Allah madauki sarki, ka karantar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka karantar na wazi da wallafa da ainihin duk lokacin da za ka yi magana da mutane da almajirai, ya kasance abin da kake gaya musu daga makarantar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na farkon dalilin cin nasara kenan. Kuma ka yi wannan aiki na biyu kenan, ka yi saboda Allah madauki sarki. Dama aiki a tsakaninmu da Allah, a karba mana aikin shede da sharti guda biyun ga. Ba za a karba maka ba fashe da ka yi irin bautan da manzo Allah ya karantar. In ka kirkiro naka ibadan ba so, ko da ta fi kyau in ji ka. Domin idan mutum ya kirkiro nashi, shetan na kawanta masa abin da ya kirkiro, yana gan kyan wannan nau'in ibada akan wanda manzo Allah ya karantar. To ko shetan ya ce maka naka ya fi kyau, ba so. Abin da yasa ba so shine ba manzo Allah ya karantar ba. Wanda manzo Allah ya karantar shi ake so a wurin Allah. Shi yasa sharati na farko na ibada, ka tabbatar duk abin da za ka yi a matsayin bauta tsakaninka da Allah, ya kamata ya sifantu da wannan sifa cewa abin da manzo Allah ya karantar ne. Na biyu, ka yi saboda Allah. Ka yi saboda Allah. In ka yi saboda Allah, ka dace. In ka yi saboda mu, saboda mutane, saboda wani ne, bai da abin da zai baka ko duniya ko lahira. Shi yasa inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah madauki sarki yana alkawali manzanninmu mu yi musu nasara. Sun riga sun tafi lahira. In ka karanta tarihinsu, za ka karanci irin nasarar da Allah ya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an bashi annabci, manzanci, yana Makka. Shi arna suka mai da shi, suka declare shi wanted, ana neman shi a kama. Na'am. Shi Allah ya bashi izini ya bar Makka ya koma Madina. Shi yasa akwai mu'amara, akwai makarkashiyar da aka yi don a kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har an ajiye kyautaye manya-manya akan wato wanda ya kawo ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ya kawo shi da rai ko ba da rai ba, ga kyautansa. Manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam, in kun samo shi, in ji su, yana da rai ko ba rai, ga sakamakon da za a baka. Rakuma 100, wasu ka ce rakuma masu yawa, masu yawan adadi da suka ajiye ga duk wanda zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. A cikin wannan yanayi manzo Allah ya bar Makka. Shekara 8 bayan ya bar Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Makka, yana da rundunai mayaka 10,000. Ya shiga Makka ko tari ba yi ba. Yakin bude Makka ba yaki ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da rundunai, yan Makka ba su yawa. Ba wai sun sallama haka ba, a'a, ba wai don imani ba, ya fi karfinsu lokacin shekara 8. Da Allah ya so, da manzo Allah ba zai fita Makka ba. Yana Makka za a karfafa shi ya rinjaye su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ba shi karatu ne a rayuwansa saboda mu mu karanci, ni da kai ba manzanni ba ne, amma mun imani da shi kuma za mu tashi mu yi aikin wato yada addinin da ya bar mana. To kai ba manzo ba ne, kai ba annabi ba ne, naka ba zai zo kamar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa bangaren nasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwansa na da'awa ya kamata ya kama da kamar na mutum ne, wani mutum ne ba annabi ba, ba manzo ba. Domin da Allah ya so, saboda manzo ne, to ka sauran Makka, kada ka fita.
Na'am. Ina batun aikan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Haruna alaihi salam zuwa ga Fir'auna, ya ce musu, "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Idan kun tafi, ku gaya masa magana mai laushi. Allah na da iko, yana da ƙarfi, yana da wato rinjaya akan kowa da kowa da Fir'auna. Ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam, in kun tafi ku gaya masa abin da kuka ga dama, muna bayan ku. Na'am, amma shi Allah ya ce a'a, qawlan layyinan, sharati mai laushi. Kuma lokacin da Allah ke ce musu haka, ya san Fir'auna ko mai laushi ne ko ba mai laushi ba, ba zai imani ba. Ya sani. Amma duk da haka a gaya magana mai laushi. Da Allah ya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai fita Makka ba, ya saura Makka, ya yi ƙarfi a wurin, wato ya rinjayi arna. Amma shi Allah ya shimfida rayuwansa na da'awa da na annabci da manzanci, irin wanda ni da kai zai mana sauki kuma mu fahimce shi da sauki kuma mu haƙura. Irin wanda idan ka masu ka kasa a inda kake, ka dan ja jiki kaɗan, wataƙila daga can za ka yi ƙarfi, ko ka sake dawowa, ko a bi ka can. Yan can ma za su taimake ka, ko baka dawo nan ba, za ku rinjaye yan nan kana can. She Allah ya ce ma annabinsa ka yi hijira. She ya koma Madina da hijira. Shekara 8 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara ba mabiya kawai ba, mayaka kadai ma, wato 100,000, wato 10,000, 10,000, mayaka 10,000. Ran da yake hijira mutane nawa gare shi? Waɗanda ya bar su Makka suna mabiyansa, amma ba su yi sun hijira ranan ba, su nawa ne? Na'am, amma cikin shekara 8 ya tara mayaka, ba mabiya ba, mayaka kadai waɗanda suka isa su sauka fagen yaki, waɗanda aka yi shiri tare da su daga Madina za a zo a buɗe Makka, don an san lokacin yan Makka ba za su yarda a shiga Makka ba shi da yaki. To an zo da yaki, mayaka 10,000. Da yan Makka suka ga haka, shi suka sallama, ba su yawa. Nasara kenan da Allah ya ma annabinsa a cikin lokaci kadan, shekara 8. To wannan darasi ne yana nuna mana kai naka nasara, kada ka yi tunani yau yau za a maka nasara. A'a, kai ka kama kana yi, watakila shimfida kake yi ma yan baya su zo su kama su ci gaba da yi, su karasa. She Allah ya musu nasara wanda yake nasaran ka ne ko da baka nan, don kai ka fara. To amma in ka saya dole she ai mana nasara a yau ko mun ci nasara a yau, she ga wani lokaci aikin da'awa she ya lalace. Saboda in ka sa ƙarfi wanda yake baka mallake shi ba, she ka ga wato tafiyan ta lalace. Shi yasa darasin kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aya ta ce rusulana, manzanninmu, shi ke gaba-gaba. Kuma na ai ma annaba da manzanni waɗanda suke daga gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai musu nasara. Wannan Alkur'ani ya koro gurgudu a cikin Alkur'ani. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, she malamai suka ce zamaninsa da kuma har yau, har gobe, har ranar kiyama, nasara ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don lokacin da kai mai kishin addini ka tashi don addini ya yadu, don ka dawo da mutane akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ci nasara, nasara manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ka raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato a cikin aikin da'awa. Al-ulama'u warathatul anbiya. Gane, malamai magadan annabawa ne. To in ka yi aikin su na ainihin karantar da abin da suka karantar, kana karantar da irin abin da suka karantar da kuma kyakkyawan niyya, ikhlasi, kana yi saboda Allah, shi Allah ya maka nasara. Nasaran su ne, bi ma'ana nasaran manzo Allah ne Allah zai maka. Allah ya ce, "Walladina amanu," waɗanda suka yi imani, su ma mun musu nasara. Malamai suka ce waɗanda suka yi imani su ne A nan da za a yi musu nasara su ne waɗanda suka yi aikin da'awa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma malamansu da waɗanda suke sun saya sayin daka don su ƙarfafa malamai a yi aikin nan tare. Don ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai aikin ba, kuma ba shi da almajiransa suke aiki ba, sahabai waɗanda suke suna karatu a wajensa. Akwai wasu da suke ba ambace su a makarantar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma fagen yaki suke gaba gaba. Amma irin su Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, in ana karanta ko ana karantar da sha'anin wato yaki ya faru, Khalid bin Walid a zamaninsa ba saransa. Bi ma'ana lokacin da Khalid bin Walid ya musulunta ba saransa a fagen nan. To amma ɓangaren hadisi za ka karanci hadisai da yawa, ba za ka ji Khalid bin Walid ya rawaito hadisi ba. Ba shi nan ne lokacin da ake karatu. A'a, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa da abin da Allah ya yassara masa, wato an yassara masa abin da aka halice shi don shi. An bi fagen yaki, bi mana aikin yaƙin fi sabilillah, an shiga aljanna. An bi ɓangaren karantar da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an shiga aljanna. Karshen manufan shine kowa ya samu yardan Allah. To amma wanda zai hada abu biyun nan duka shi ma yana nan, amma wa qalilun ma hum. Za a kira su fagen yaki yana wurin, fagen karatu da karantarwa yana wurin, su ma suna nan daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman Abu Hurairah misali, malamai suna nuna matsayinsa na hadisi, she ka ce bai san Alkur'ani ba, ko a'a, in za a ambace malamin Qur'ani a zamanin manzon Allah, kamar Abu Hurairah ba shi cikin su, yana gaba gaba a cikin malamin Alkur'ani. Amma ilimin hadisi ya rufe wannan, saboda ilimin hadisi a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba saran shi. Yasa in an riga an yi batunsa cewa a ɓangaren ilimin hadisi babu kaman Abu Huraira, to shi ga ɓangaren Qur'ani a ambace shi, shi ya zo da rauni. Amma ba haka ba, yana cikin waɗanda suka haddace Qur'ani daga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka karantar, kaman shi, kaman su Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, shi ma babban almajiri na Alkur'ani daga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta ɓangaren hadisi ba saran shi, shi sa shi ya saura da wato wannan karatu, kamar yadda ake gaya mana batun malamin da mai rubuta Alkur'ani daga Madina a yau, Taha Uthman. Ko? In aka yi batun yadda Allah ya yassare masa rubutun Alkur'ani, she ka manta, a manta da wani ilimi daban da ya karanta. Amma sai ka tambaye kanka, ana ce mishi Doktor Taha, dokta ne. A cikin rubutun Qur'ani aka ba shi abin ga PhD? No. Ana mishi wato muƙabala, she ce, wai lokacin nan na lura, in ji shi, wai lokacin da ya lura cewa Allah ya yi masa baiwa kuma ya albarkace hannunsa a rubutun Qur'ani, a cikin rubutun Qur'ani. She ce ya kamata karatun ma na addini ya karasa, saboda kada ya saura shi yana matsayin alƙalamin kawai. Kamar shi al'umma sun yi amfani da shi, an yi amfani da shi ne aka rubuta Alkur'ani kawai. A'a, ya kamata shi ma yana malamin Alkur'ani. Shi yasa shi ya karasa a cikin ilimin Alkur'ani da hadisi. Shi yasa shi ma babban malami. Amma za a yi batunsa, ba za a kawo ya karanta, ya karanta, ya samu certificate ko kuwa wato daraja kaza. A'a, marubucin Alkur'ani number one dun duniya ya isa masa matsayi. Kamar da lokacin da muka yi makaranta, muna da daga cikin malamanmu, muna lokacin da muka yi level 100, ladanin masallacin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wani title kake so? Wai yana so a ce mishi mu'azzin, ladan, ko baka kara masallacin manzon Allah ba. Amma bai so a ce mishi dokta kaza da kaza. Yana fahimta ladan ya fi dokta. Kuma haka nan. Na, kuma ladanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Watakila inda ladanin wani masallaci ne da zai cale a ce masa dokta, amma ya san, ka san shi ladanin masallacin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yasa ko baka ce mishi ladanin masallacin manzo, ke ka short shi ladan, ya san abin da kake nufi. Yasa shi yana ga wannan title nan, ladanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa. Domin ladanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sharuta da ake bin kai, akwai form babba, kana so ka zama ladanin masallaci, akwai ƙofa buɗe, amma ka yi exams, ka shiga interview, an passing ka, an failing ka. Kamar da na taba gaya muku, akwai wani malamin mu daga Madina, shi wani lokaci shekarun baya, ba mu tambaye shi ba har yau ya aka yi, amma abin da ya faru shine ya aiko mana a matsayin abokansa na nan, ko da ke shi yana matsayin malaminmu ne, bai karantar da mu ba, amma malamanmu da suka karantar da mu a nan, abokansa kenan. Shi abokansa ne, malamanmu da suka karantar da mu a nan. Amma shi yana da alaka da kowane malam, balle nan Ghana. Duk wanda ya dan ji shi cewa yana ƙoƙari a cikin karantarwa da aikin limanci, to shi zai nemi namban ka ya mai da ke aboki. Saboda shi ma da'awan da yake yi kenan. Abokansa ne malaman, wato malaman masu karantarwa. Ko baka san shi ba, akwai wasu malamai ba su taba sun gan shi ba, amma suna aika ma juna, yana aikowa, shi ke gaya mana an gan wata, za a duba wata da sauransu. Kaga daga Madina, shi Abdallah. To shi ya aiko mana wani lokaci cewa dan shiga sunan shi, wai zai shiga exams, wato da muƙabala, interview kenan. In ya ci nasara zai zama ladanin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu yi masa addu'a. Addu'a mun yi, ban sani ba ko Allah ya karɓa, don bai kuma gaya mana komai ba, kamar bai ci nasara ba. Don da ya gaya, ya sha'ani ya dame shi, yana so yaron ne ya zama ladan. Shakka babu, ladanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma daban ne da irin ladanin masallacin haramin Makka. Amma ladan, wato kowane ladan ba ƙaramin mutum ba ne, in ji shari'a. Na ce ni dalili na, idan akwai matsala har yau har gobe ba ta karewa, cewa ba ladan da liman wa ya fi? Yanzu haka masallacin Makka, wa ya san sunan ladan guda da zai faɗi? Masallacin Madina, sunan ladan guda da zai faɗi? Ba sani ba. Amma limamin Madina, masallacin manzo Allah da na Makka, mun san sunansu. To shi ana ce mana a cikin ilimin hadisi da furu'a, ladan ya fi a wurin Allah ko liman? Wannan kawai na nuna cewa ladan ba ƙaramin mutum ba ne. Ka duba su, kamar su Sudais misali, ba dalili wanda yake mai gamsar da kowa da kowa cewa ya fi ladanin masallacin Makka a wurin Allah, a cikin aikin Allah na limanci, ba wani aikin ba, sauran Allah ya fi sani, amma na aikin limanci ko ladanci, wani cikin ya fi? Masala kenan. Limanci ya fi ko ladanci? Ba dalili a fifita liman. Akwai dalili fa, amma ba mai gamsarwa gaba ɗaya a sallama ba. Sauran suka ce ba su yarda ba, su wajensu ladan ya fi. To ashe ma'anarsa ladan ba ƙaramin mutum ba ne. Idan shi da liman har yau kuma ba za a kuma sallama ba, domin hadisai aka yi amfani da shi ɓangaren matsayin liman, ɓangaren matsayin ladan, hadisai aka yi aiki da shi. Akwai sabon hadisi da za a rawaito, an riga an gama. Sauran wato hadisan nan da manzo Allah ya karantar ɓangaren liman, ɓangaren ladan, su ne kowa na ƙoƙarin bincikensu, ya yi wani fahimta, watakila kai baka fahimce shi ba. In kuwa zai masa ya yi wani wasu fahimta da suka bar hadisin, ba fahimtar hadisi ba da shi a kobe shi, ce wannan maganan kanga ko fahimtan ga hadisi bai kawo shi ba. Ma'anansa mas'alan wa ya fi liman ko ladan, mas'alan za ta saura ana tattauna ta, ana bincikanta har duniya tashi.
Wannan ke nuna matsayin wato darajar ladan. Wannan bawan Allah ya ce mu yi masa addu'a ɗansa ya zama ladanin masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ashe ba ƙaramin abu ba ne. Shi sa Allah ya taimaka mana. Aya tana ce mana, amma kuna ganin, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kuna ga magana yayi tsawo. In ka karanta tafsiri wanda muka fada yanzu haka, ba mu faɗi ko ba tukuna, a matsayin abin da malamai suka fada game da inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Don ayan nan tana da tsada a cikin rayuwar ni da kai, domin ga mu da rauni a wani ɓangare wanda muke ganin kaman ba mu da ƙarfi akan arna. To Allah na ce mana shi yana nasara ma manzanni da kuma waɗanda suke imani da su duniya da ranar kiyama. Na ranar kiyama wannan ba gardama ciki, wato an fahimce shi. Don nasarar lahira shine ka shiga wuta, afwan, ya shiga wuta, ka shiga aljanna. Bari maimaita wannan saboda a rubuta shi da kyau. Ka shiga aljanna, ya shiga wuta, nasarar kenan. Mu shiga aljanna da rahma Allah da gafaransa, su shiga wuta, adalcin Allah madauki sarki. Akan adalcin Allah, mu za mu shiga aljanna insha Allah. Mu musulmai don rahma Allah. Watakila in Allah zai maka adalci a cikin yi maka hisabi, watakila wasu za a diba su zuwa ga wuta. Allah kiyaye. Amma wai muna shiga aljanna ne da rahma Allah. Kamar da dai cikin rayuwarmu, ka yi wani abu kaɗan shi a yaba maka da yawa. Baka yi aikin yabon nan ba, amma matukan ka fahimci abu har ka kama kana yi, shi a yi maka tabe da yawa. Haka nan idan mun yi kaɗan, shi Allah ya yaba mana da yawa. To shi ya gafarta mana, ya shigar da mu aljanna. Shi yasa nasarar da Allah zai mana ranar kiyama shine akan arna, akan makiyanmu, mu shiga aljanna, su shiga wuta. Amma duniya fa, ina nasararmu a kansu? To wannan da shi akwai mas'ala, domin wasu na kan duba ta wani ɓangare, su ce nasara kenan, ga mu nan raunannu a cikin ƙasanmu. So nawa arna suka bi mu cikin gidajenmu, a cikin ƙasashenmu, suka wulakantar da mu. Na'am. Kamar yadda ya faru ƙasan Iraq. Yau kana duban wasu bidiyo abin da ya faru ƙasan Iraq, kuka za ka dinga yi. Ko jiya bayan sallar isha, wani bidiyo haka kan Facebook da aka nuna waɗannan sojojin da suka zo gidan wani bawan Allah miskina, da shi da matan shi da yaransa, suka fasa masa ƙofa, suka shiga. Ko me suka yi? Su fito cikin dakunansu. Suka fito, aka kawo su waje, aka zaunar da su, suka durkusa kasa, ko ya daga hannunsa haka, da baba da umma da yara ana kuka. Ko an kashe su ba kashe su ba, wannan ba nuna ba. To amma irinsa da mafi muni da haka da yawa ne. Shi yasa waɗanda suka yi wannan, mu muna roƙon Allah, ba ma mu ba, al'umma ana roƙon Allah a nuna mana ƙarshen dalilin da yasa suka yi wannan. Shine ƙarfin nan na wauta. Allah ya nuna mana ƙarshen su, kuma alama ta soma zuwa. Don idan zalunci ya yawa, wannan sunna ce ta rayuwa. In zalunci ya yawa, ƙarshen azzalimi ya kusa ne. Wani zalunci bai da ma'ana, ko wani zalunci bai da ma'ana, amma ko wani ba ka san ba a yi a fahimce menene sababin. To idan wannan ya yawa, to ƙarshen azzalimi kenan, kuma yana zuwa da izinin Allah. To abin da muke faɗi, nasaran Allah akan, bi ma'ana Allah ya mana nasara a duniya. So da yawa wani ɓangare ba za mu fahimce shi ba. Ko da yake, wato, abu ne idan an ji hankalin mutum kai yana fahimta. Menene rikici? Kamar da muka faɗa shekarun jiya, me ke tsakaninmu da arna? Me ya gama mu faɗa? Batun addini ne. Ba batun kada wani ya rayu duniya ba. Ba batun waye fi dan wansa ƙarfi na kashi ko ƙarfi na wato makamai ba. Muna da abin da muke tallatar da shi, Wai kada mu tallata da abin, mu kanmu ma mu bar shi, balle ka tallata da shi, kada ka yi. To, tallatar da abin, dalilin ka tallatar da shi yau da kullum kuma ka ci nasara, yana shiga gidan kowa, yana samun karbuwa, nasara kenan. Wannan ko yana faruwa ko da mu mun mutu, ko da an kashe mu. Yau musulmi ne ake zalunta a doron kasa, ana kashe mu ba tankawa, balle abin da ke faruwa daga Palestine, tsakanin Palestine da Israel. Wasu da suna magana, yanzu ma sun kasa magana, don magana su bai zo ko ina. Waɗanda ya kamata su yi magana ya je nisa, su sun yi shirun tun ba yau ba. Har ya kai wasu malamai, shekaran yana jin hutubar wani malam daga can, ya yi hushi yana sinima sarakin musulmin duniya duka gaba ɗaya. Muka ce a bai kai haka ba, bai kai haka ba. Don yanzu ka sine musu, ba za ku kuma sa su aiki ba. Mutum da ka sine mishi, me zai kuma yi? Kuma bai tashi kan mulki ba, har wayo shi ne shugaba. Kaga ba ke za ka gyara shi ba, Allah zai gyara shi. Ke naka ne ka yi addu'a. Amma ka sine masa, hadisai sun karantar wannan ba daidai ba ne. Ka ambace mutane da sinuwa waɗanda Allah bai sine musu ba, Allah bai ambace su da sinuwa ba, manzon Allah bai ambace su da sinuwa ba, haramu ne a cikin musulunci. Sa'annan shugabanninmu, sarakin musulmai, suna da abin da suke yi wanda yake mai kyau na alkhairi, shakka babu. Ko da yake akwai rauni sosai, domin ka bincike rayuwar wasu, batun addini bai dame shi ba. Shi batun kansa yake yi, batun a bar shi da mulkinsa yake yi, ba batun addinin ku ba ne, addinin ku naku ne. Wasu su ba su sallah, ka gane, musulmi ne amma bai sallah, kuma shi ne shugaba. Ka gane, wannan duka na nan. Sai shi sa muna buƙata mu yi haƙuri, mu muke da nasara, kamar da Alkur'ani ya faɗa. Allah na yi mana nasara, addininmu an kasa a sayar da shi. Mu aka yi kashewa, ba kashe addininmu ba. Ba wanda ya isa ya kashe addini. Addini za shi, she kai ka saya, ko annabawa da manzanni sun zo sun bar sako ne suka koma lahira, addini za shi, su ba su na yanzu. Haka nan ne mu ma, ko cikin za a kashe mu, ko menene zai faru, wata rana ba mu nan, amma kokarinka na rayuwanka ya da addinin Allah, ka kokarta, kana nan ba ka nan, addini za shi, ke ma kana da hannu cikin addini za shi, yana ci gaba, ko ba ka nan, ko an kashe ka ma cikin mutuwan shahada kenan. Shi yasa mu ke da nasara, kamar da Alkur'ani ya faɗa. Allah ya yi mana nasara, kuma nasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe mu, mu duka mun shiga ciki. In ka yi ƙoƙari kaɗan, sai ka ga wato Allah ya yaba maka, ka shiga sahun waɗanda Allah ya yi musu nasara kuma Allah ya yaba musu. Alkur'ani ya ce, wa yawma yaqumul ashhad, bi ma'ana za yi mana nasara a ranar da masu shaida za su sayu don su shaida. Masu shaida, mala'iku sun yi shaida a ranar kiyama, annabawa sun yi shaida, manzanni sun yi shaida, kowane annabi, kowane manzo ya yi shaida akan al'ummansa, mutanensa, cewa ya isar da manzanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida akan al'ummai dukkansu na farko, alhali bai rayu da su ba, cewa manzanninsu sun isar da manzanci, saboda Allah ya gaya mishi haka a cikin Alkur'ani. Ni da kai mun yi shaida a ranar ƙiyama cewa annabawa da manzanni na farko sun isar da manzanci, saboda ni da kai mun karanci haka a cikin Alkur'ani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shaida a kanmu cewa manzanci ya kai gare mu. Na'am, bi ma'ana manzancin da ya zo da shi ya kai gare mu. Shi yasa kamar da Alkur'ani ya faɗa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ku al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na sanya ku al'umma ce wasata, zababbiyar al'umma, mafi kyawun al'umma, kun dara kowa da kowa a cikin al'ummai. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Alkur'ani. Bi ma'ana an ba mu, muke da fiyayyen annabawa da manzanni.
Mu ke da fiyayyen littattafan sama, shine Alkur'ani. Da haka mun dara, mun fi al'ummai waɗanda suke daga gabaninmu. Na'am. Inji Alkur'ani, litakunu shuhada ala nas, saboda ku zamanto shaidu kuke akan sauran mutane. Bi ma'ana mu aka karantar da duk abin da aka karantar da al'ummai na farko, daga cikin abin da aka karantar da mu, mun karanci cewa manzanninsu sun isar da manzanci. Mun karanci haka a cikin al'umma, a cikin Alkur'aninmu, cikin littafinmu. Yasa mu ne muna cikin shaidu waɗanda za su shaida a ranar ƙiyama cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun isar da manzanci. Baka iske ko manzo alaihi salatu baka iske shi ba, amma ina ka samu dalilin? Alkur'ani. Shi yasa litakunu shuhada ala nas, saboda ku zamanto shaidu akan mutane, bi ma'ana mutane da suke daga gabaninku. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine shaida akan ku cewa shi ma ya isar da manzanci gare ku. Ashe manansa ko ya kama ko ya riƙa da kyau, saboda manzo Allah zai shaida akan ka a ranar kiyama cewa manzanci ake gare ka. Kamar da aya ta ce a cikin suratul Nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ya lamari zai kasance a ranar kiyama idan mun zo da mai shaidawa akan dukkan al'ummai da suka shure daga gabaninka? Kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, she muka zo da kai kana mai shaida akan al'ummanka cewa ka isar da manzanci. Bi ma'ana za ka kafa hujja akan kowa da kowa cewa Allah ya aika manzo zuwa gare shi, kuma manzon ya kawo sako. Ashe ma'anansa, kamar da ayoyi za su koro nan gaba, ba karban anzari mai anzari. Duk wanda manzanci yake gare shi, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ma yasma'u bi ahadun yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu yawma yamutu wa lam yu'min billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wani ba Yahudi ko ba Nasari, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina rasa da ubangijin da ke da mallakan raina, ba Yahudi ko ba Nasari ya ji labari na ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, she bai yi imani da ni ba, ya mutu bai yi imani ba, wallahi she ya shiga wuta. Allahumma salli ala Muhammad. Kaga wanga maganan manya kenan, waɗanda Allah ya dara su akan kowa da kowa, don wani daban bai ya faɗi wannan magana. Na'am, banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sayyidina Abubakar ba zai faɗi wannan magana ba, don bai aiko shi ba, aiko shi wurin wani ba. To wannan yana nuna mana waɗanda suke faɗi maganganu da ya fi ƙarfinsu, ya kamata su san irin maganan da ya dace da darajarsu. In kana da ma daraja a fade shi ko a fade ta, ka bar wa mutane. Kada ka ce musu ni ne wani, ba ku san ni ba. Na'am, wanda ya san shi ba ƙaramin mutum ba ne, ka bar ma mutane a ji haka a harsunsu cewa ai wani ba ƙaramin mutum ba ne. Duk lokacin da za ka ce wa mutane wallahi ni ba wasa ba ne, ashe ba nan zake wasa ne, don da kai ba wasa ba da mutane sun sani, ba shi ka kuma gaya musu ba. Kuma wasu ba su sani ba, sashin su za su gaya ma sashi cewa ai wannan ba ƙaramin mutum ba ne, kada ku rena shi. To amma ya kai ke ke faɗi kamar wato ku gafarce ne, sarki ne bai da mataimaki, shi yasa ko ina ka je shi kai za ka ce ni ne sarkin wani, na'am, ni ne limamin wani. Domin wasu limamai da zai ci limanci irin na dan nan, to shi bai da waziri, bai da mataimaki mai rakiyansa. Ya kai ko ina ba ku gane ni ne limamin gari kaza. To da ya kamata yana da wanda zai faɗi wannan magana. Ka gane? Shi yasa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dun ya ce duk wanda bai imani da ni ba, yana ba Yahudi, ya saura da Yahudanci, ya ce Yahudanci za ta tsira da shi a ranar kiyama. Bai imani da ni ba, yana ba Nasari, ya ce Nasaranci zai fit da shi, zai tsira da shi a ranar kiyama, wallahi ya shiga wuta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Shi yasa shi mu ce alhamdulillah akan Allah madauki sarki ya sirar da mu tun nan duniya, zai sirar da mu kuma lahira insha Allah, a lokacin da ya yassare mana fahimtan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu shaida akan, wato a ranar kiyama za su shaida cewa annabawa sun isar, arna sun ki yin imani ne, amma sun ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun ki yin imani ne. Kamar jiya haka, jiyan ga nake aka kira ni zuwa ga wata baiwa Allah, sha'anin ta ban mamaki. Wai yau Ramadana na shida kenan tana azumi ba ta sallah. Arniya ce, kuma ta yi lullubi. Jiya da na ganta ta yi lullubi, bai yi wa kai shakka ba musulma ce ba. Wai shekara na shida kenan tana azumi, amma ba ta sallah. Kafin zo a kawo ni yi mata wazi, she ne suke ana ce mata wai azuminki banza ne. Na ce kada ce mata haka nan, domin ka ce mata ai azuminta banza ne, she ta bari ifa ta yi. Wai abin na mata kyau, musulunci na mata kyau, lullubin nan wai wannan yana mata kyau sosai. Kuma wai akwai wani bawan Allah, ka maganar muka yi kenan, mu duka mu yi ma Allah aiki na da'awa, mu yi aikin annabawa da manzanni, za mu shiga sahunsu mu raka su aljanna. Wai wani mutum daga cikin kasuwa, bata ma faɗi sunan shi ba, wai wani musulmi tana sai kaya wurinsa. Wai in ta zo za ta sai abu wurin shi, wai cingon ma in tana tauna cingon, she ya nuna damuwa. A lafiya, wai mace bai kamata tana tauna cingon cikin mutane ba. Bawan Allah yana mata wazi, tana arniya fau. Wai mace ba ta cin cingon cikin mutane, she ita ta bari. Wai da tana daura diku, shi mata wazi, rufe mayafi, saboda dikun nan bai cover wuyanki, ya kamata ki rufe wuyanki. She dalilin ta fara yin mayafi kenan. Amma ita tana azumi kafin ta soma mu'amala da wannan bawan Allah. Da ya gane tana azumi, she ya yaba mata. Yanzu matsalanta, ka sha ne Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Shi ke shirya da abin shi. In lokaci bai kai ba, kun yi dabaru. Wai bawan Allah nan yayi, yayi, amma ita, wai ita ta yi sallah, amma bata soma. Wai ta ce ma mai gidanta, gidan da take cikin gidan musulmi ne, shi ma wurin mu yake sallah, ni ban san kaman wurin take ba, ni ban taba ganta ba. Shi aka ce mai, o, gidan wani yake, sunan shi malam, sunan mai gidan Malam Abbas, tare muke sallah. Wai ita ta ce mishi ya musuluntar da ita. To amma bai yi ba tukuna, yani bai musuluntar da ita ba tukuna. Shi ne ce to mu yi yanzu nan. Shi ta ce a'a, daga baya. Shi ne ce to kaga jawabi kenan. Shi bai ki musuluntar da ita ba, ita ne bata yi niyya ba. Amma ga ta da cewa musulunci, wai ta bar zuwa church da jimawa. Me yasa? Wai saboda dun ƙarya ne. To shigo nan, ta saura tana sai cikin rana. Wallahi. To she da addu'a, she na ce mu taimake, na ce ma yanwa da iyayenmu mata da suka zo su yi mata magana jiya bakin kofa na. Na ce musu kaman yanzu abin da ya rage a yi mata addu'a. Don zuciya da har wa yau ba ta juya zuwa ga shirya ba. Kuma wanda ke da mallakan zuciyan shine Ubangiji Madauki Sarki. An nuna mana alaman alkhairi tare da ita, amma sauran yana ga Allah Madauki Sarki. Don abin da take cikin ga, in yau ta mutu ba musulma ce ba. Ba musulma ce ba. Yasa Allah ya taimaka, Allah mun roke ka da ka musuluntar da ita, zamanto kari ne ma musulunci, cin nasara ne ma musulunci. Yasa ma'anar yawma yaqumul ashhad, ashhad ne masu shaida, mala'iku sun shaida, annabawa da manzanni sun shaida, ni da kai mun shaida akan sauran al'ummai, kuma an shaida akan mu cewa manzanci wato ya kai gare mu. Allah ya sifanta wannan ranar cewa yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum.
A ranar nan da azzalimai hanzarinsu ba ta yi musu amfani. Bi ma'ana duk abin da za su faɗa saboda kada a kai su wuta ba zai musu amfani ba. Kamar da Alkur'ani ya faɗa a cikin Suratul Rum, fa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu ma'adhiratuhum. A cikin Mursalat Allah ya ce wala yu'dhanu lahum faya'tadhirun. Ba ba su dama su yi anzari, su koro anzarin su, saboda anzarin bai da amfani, bai da ma'ana. Yasa ba ba su dama anzari, domin hujja ta riga ta faru, ta fada a kansu. Kamar da ne muka yi misali kwanakin baya, malamin mu Sheikh Usman Barri, wancan malam da ya ce akwai Muhammadu babba, akwai Muhammadu ƙarami, shi ya ce Muhammadu ƙarami shine wanda Nana Amina ta haifa. Maganan banza, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. She malam ya bashi martani, jawabi mai sanani. She shi mai magana wanda ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ƙarami, su suna da Muhammadu babba. She ya ce malam ya bashi dama shi ya kawo anzarinsa. Malam ce ban baka anzari, ban baka daman kai ka koro anzarinka. Matukan aqidanka shine kuna da Muhammadu da ya fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Muhammadun kun da ya fi sallallahu alaihi wasallam, yaushe aka haife shi? Farko kenan. Shi yaushe aka haife shi? Me aka bashi? Muhammadu da ba san shi ba, wai shi ne babba, amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙaramin Muhammadu ne. To kaga irin maganan ga, shi yasa kanninmu masu zafi a cikin wa'azi, shi ce ka kafurta. Ka gane? Shekara na zo kutuba, na ji malam na buga zafi nan masallaci wancan Juma'a. Sai da muka kare, muka tashi, na ce, "Malam, Allah ya taimake ka. Ai shi sa muna biyu, uku, hudu. Yasa wani ya sananta, sai wani watakila ya zo da sauki. Wanda zai ke zuwa da sauki na shi akwai ranar zafin shi. Ke ma akwai ranar sassautawanka. Haka ke yi. Idza shadduha arkhaituha wa idza arkhauha shaddadtuha. Siyasan Sayyidina Abubakar. In sun ja, shin sake musu. In sun sake, shin ja. Kisa kuna kutuba mutum biyu, uku, ya kamata ko wasu su an san su da zafi daidai ne. Akwai randa za su yi don sassautawa. Duba magana da mutum ya faɗa. Suna da Muhammadu wanda yake ya fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To lokacin kai me zaka ce mishi? Wanda cikin akidansa akwai Muhammadu babba, ba sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sallallahu alaihi wasallam in ji su, in ji shi, shi ƙarami ne a akidansu. Akida shi na musulunci, ba musulmi ba ne. To amma gaya maka, su ke neman limancin kasan ga yanzu misali. Mai faɗin wannan magana yana cikin waɗanda suke neman su zama chief imam wata rana. Na'am. To ai bai da ban mamaki. In shi uban ubansu an ce mishi ga Allah zaune, shi ma bai ce komai ba. Shi wanda ke neman kujeransa, shi yana gaya mana, shi bai ma yi batun shi ba tukuna. Shi yana gaya mana su suna da Muhammadu babba, ba wanda kuka sani ba, naku da kuka sani ƙarami kenan, suna da babba. To ashe inna kullum fiha kenan. Allah ya gyara mana. Allah inda ke da damuwa, muna mu'amala da wasu malamai na wajen Ghana. Suna mamaki, wani abu kamar haka, shi su tambaye ka lafiya, wai ina mai shi ya biya kai wurin? Suna tambaya mu. Ce ba mu muka kai shi ba. Ba mu muka kai shi ba. Inda mu ne bai zuwa wurin. Don akalla ya kamata a yi ma mai shi jarrabawa. Na'am. Ta amma sha'anin jarabta kenan na Allah madauki sarki, Allah ka yaye mana. Waɗanda suka zalunta, in ji Alƙur'ani, hanzarinsu in sun koro, ba su koro ba, bai musu amfani. Daga nan Allah bai ce ba za su faɗi hanzarin ba, ba za a ba su dama su faɗe shi ba. Bai musu amfani. Allah ya ce, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'adhiratuhum.
A ranar da hanzarin azzalimai ba ta yi musu amfani. Walahumul la'anatu, kuma suna da la'ana daga Allah. Allah zai dora la'ana a kansu, zai sine musu, bi ma'ana zai nisantar da su daga barin rahmansa da gafaransa. Allah ba zai gafarta musu ba, ba zai tausaya musu ba, ba zai kalle su da idon rahma ba. Allah kiyaye. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida, mummunan makoma. Na'am, bi ma'ana karshen su jahannama, bi ma'ana za su saura su dawwama a cikin jahannama, ba su da anzari, karbabben anzari, kuma haka nan an sine musu, kuma makomansu wuta ne, bi ma'ana matabbatansu shine gidan jahannama, wanda Allah ya sifanta shi da cewa mummunan gida. To an ce mummunan gida a Alkur'ani, shakka babu an san wato gidan jahannama kenan. Allah kiyaye. Na jin lokaci mu ya tafi, mun saya nan. Yawa aya guda biyu muka karanta saboda matsayi inna lanansuru rusulana. Na ce ka je ka bude Ibn Kathir, inna lanansuru rusulana, Fathul Qadir, inna lanansuru rusulana, da sauran littattafai, abin Adwaul Bayan, waɗanda suka yi itala, imana suka fasarta, suka fadada fasara. Za ka karanci manoni masu amfani, masu bishara, masu faranta maka rai. Don wasu na faɗi har ana rubutawa cewa mun raunana a hannun arna, Allah ya rinjaye da su a kanmu. Wannan bai taso ba. Su ka tambaye su, wato kasan arna dukkansu suna da abin da suka shirya don su kada musulunci. A tambaye su, sun taba cin nasara? Su sun gaya maka ba su taba cin nasara ba. Yau a tambaye su, akwai cin nasara nan gaba akan musulunci? Sun ce sam sam. Ba su ke kawo mana report zuwa shekara 20, 30 musulunci ya mamaye Europe duka. Su suka yi wannan bincike, ba mu ba. To ina nasararsu? To idan musulunci ya mamaye Europe, sai mu saura baya har yau a lokacin? A'a, matukai muna da yawa, mun mamaye kasan, dole a saurare mu. Kuma akwai alaman shi yanzu ana sauraron mu, shakka babu, dole a saurare mu. To nasara kenan. Wanda yake ana kashe musulmai, amma musulunci za shi, kuma don musulunci ake kashe su. Da sun bar musulunci, lafiyarsu kalau, ba za a dame su ba. She makiyi shi yana fahimta cewa ke ne sababi musulunci ya karasa, shi yasa kai ya kamata a fidda kai duniya. Ka fita duniya, ka bar musu, musulunci za shi. Kuma za su yi su kashe kowa da kowa ba, ba zai faru ba. Amma musulunci shi za shi. Lokacin ma yanzu yake sauri ma za shi. Yanzu abin da muke cikin ga rayuwar da muke yin yau mu da su game da sha'anin musulunci, mu tura ya tafi gaba, su ma su sayar da shi. Yanzu rayuwar nan da muke yi, wa ke da nasara, wa ke da karfi? Mu ke da karfi. Suna nan gidajensu suna musulunta, ba mu je wurin ba, balle a bugo ka. Shi yana karanta abin da yake karantawa ya musulunta, ya tashi neman ka. In za su musulunta, masallaci za su. Shi ya tashi ya nema musulmi, wanda yake da musulmi ya bi shi gida, za a koro shi, terrorist kenan. Amma lokaci zai tashi ya nema musulmi. To akwai nasara kamar haka? Na'am, akwai nasara irin wannan? Kana gida, wato manufanka za shi yana ci gaba, yana cin nasara. Don da don kokarinmu ne, da musulunci bai ke ko ina. Amma Allah ya riga ya alkawari cewa shi ya saukar da shi littafin, kuma shi ne wanda zai kiyaye abin. Na'am. Kuma musulunci zai shiga gidan kowa, kamar da Manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko da ƙaramin gida ne, irin gidan tsuntsu, musulunci ya leka wurin. Na'am. Wani a martaba shi saboda a yi haka, wani kuma a raunana shi saboda a yi haka. Bi izzi azizin wa bi dhilli dhalilin. Wani zai martaba saboda musulunci na zuwa, musulunci zai bi kansa ya tafi.
Da can karami ne, shi Allah ya ɗaukaka shi. Wani kuma zai damu musulunci, shi ya zo kasa, saboda musulunci ya zo ya wuce. Ba shi ke faruwa ba? Wanda ya ce ni ban yarda, in Allah ya so shi, shi ya musulunta. Waɗanda suka tsananta ma musulunci da musulmi, shi Allah ya musuluntar da shi. Shi yanzu yana da ya sani. Shi ya zama abokinmu, dan uwanmu, yanzu mu da shi muke yi. Wanda yake yanzu wasu mana cewa wasu sun musulunta, wannan shine sababi su ma su karanci musulunci su musulunta. Shi abin da ya sa ya musulunta, shi bai tashi karanta musulunci ba. Menene musulunci? Shi ba ruwan shi. Don an riga an fahimtar da shi cewa musulunci shine terrorism. Yasa shi bai da wani bayani game da wannan, banda wannan. To amma duk da haka, she wasu waɗanda yake kaddara su sun karanci musulunci suka musulunta. She shi mai ce dole ya karance shi ko da terrorism ne, wani nau'in terrorism ne. Da ya karanta shi ba terrorism ba ne. Kamar da yan Qatar suka shugabanci musuluncin duniya, suka yi ma duniya wa'azi daga cikin World Cup. Kagan, wato suka karantar da mutane musulunci. Yau haka ga waɗanda suka musulunta a wurin, waɗanda suka tafi da littattafai da kuma wato suka samu ra'ayi, bari mu mu je mu karanta game da musulunci. Ana musulunta yau da kullum. Shi gane mu yi wasu baki mutanen Qatar. To ni ne MC. Karshen magana shi na ce, to wallahi karantarwar da kuka yi ma al'ummar musulmin duniya na nuna mana cewa ko menene na duniya wanda ma bai da alaka da musulunci, a yi kokari a musuluntar da shi, a sa musulunci a ciki, kuma za a sa musulunci ciki, a sa shi yana da kyau. Kada mu sa shi, ku gafarce ni, yadda muke, mu sa shi yadda musulunci yake, don musulunci kyakkyawan abu ne. She mu kokarta mu kawanta musulunci a lokacin da za mu ba wato makiyi. Wannan ya sa gashi nan ana karanta musulunci, ana musulunta, suka ji daɗi. Na'am, shi gashi kun sa mutane suna karanta game da musulunci, saboda kun yi ma musulunci package da in bai kai yadda ya kamata a package musulunci ya dai kusa. Don musulunci wato ya cancanci mafi kyau package da ya kamata mutum ya yi masa. To yasa wanda Qatar suka yi ga, ba mu ce su yi ma musulunci packages daidai, a'a, sun kamanta. Don musulunci ya fi kyau da haka, su da kansu sun san haka, amma sun yi nasu gwargwado wanda irinsa ba taɓa yi ba da sunan World Cup ko da sunan wani wato taro na duniya wanda yake bai da alaka da musulunci. Shi a mai da shi na musulmi ko a mai da shi wato matsayi ne ko haduwa ne wanda aka yi amfani da shi aka yada musulunci. Qatar ina jin su ne farkon waɗanda suka fita cikin gasar nan, amma su suka ci World Cup. Saboda me? A matsayin musulmi, abinda suka yi ma musulunci da sunan World Cup ba taɓa yin sa ba. Yasa su kansu ba su damu da cewa an cire su da sauri ba, don dama su ba su zo dokon World Cup ba. Su sun sani. Sun zo ba da tsoro ne. Amma wato abinda suka yi ba taɓa yi irinsa ba. Shi yasa muna gode ma Allah madauki sarki akan wannan daman da Allah ya bamu, har ya tabbata, wato ya faru haka mai kyau, ya zamanto abin yabo, abin kirari wanda ake yaba ma musulmi da shi, balle masu buga kallo, wato suna buga kirji cewa abin da aka yi na ya taimaka yan uwansu da ba musulmai ba, abokansu suna girmama su. Don daga wajen aka kara fahimtar matsayin musulunci, darajar musulunci. Don wasu garinsu musulunci wurin kazanta yake, wurin talauci yake. To gashi nan an nuna musu musulunci shi ke da arzikin duniya duka gaba daya, don arzikin na Allah ne, addinin Allah nasa ne subhanahu wataala. Ashe wanda ya cancanta da talauci, inda hukuncin mutum ne, da shi ne arne ba musulmi ba. Amma Allah madauki sarki shi ba ruwan shi, sha'anin duniya yana ba kowa, musulmi ba musulmi ba, ya ba shi. To amma in musulmi ya samu arzikin, sarauta, matsayi, ya yi amfani da shi, ya ribanci lahira da shi, ya tallatar da musulunci da shi, saboda musulunci ya ci gaba, shi ma ya ribanci wannan darajar da Allah ya bashi da arzikin da Allah ya bashi. Na ji mun saya nan, wannan bawan Allah za mu yafe masa ya tafi can. Ashe jiya wai ya zo ma, amma ya zo ya iske jiya barnamijin program mu daban ne. Sai farkon karshe.
Domin Ramadana ya rabu biyu, bangare da ya saura yanzu bai da yawa. Ashe za mu karshe kenan. Ashe ma'anansa ya kamata mu kara himma, amma ba mu yi rauni ba. Mu kara himma, mu kara ƙwazo, saboda wato karshe kyau. In akwai kurakurai can baya, za a gafarta mana baya. In ji malamai, in ji ma hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gyara na gaba, can gaba, sai a gyara masa baya inda bai mike ba, a mikar da na baya. Amma idan ka maimaita kuskure irin wanda ka yi shi daga farko, to shi a barka da kurakuranka, Allah kiyaye. Isa Allah ya taimaka mana. Kuma Ramadana kenan, in ya tafi zai sake dawowa shi da sabon shekara. Ashe ma'anansa daman da ya rage a cikin rayuwarmu game da Ramadana ya kamata mu ribance shi, saboda ko zai dawo ba zai dawo muna nan ba, shi Allah ya sani. Na'am, shakka babu ya zo ya iske wasu, amma kana tare da su, wannan dai ba wanda zai iya ya kaddara wannan, shi da su Allah madauki sarki. Shi yasa muna roƙon Allah madauki sarki ya karba mana wanda ya wuce, wanda kuma ya saura ya yassare mana bauta, kuma ya sa mu yi kamar yadda manzo Allah ya karantar, kuma ya sa mu yi saboda Allah madauki sarki, kuma mu dace da karbansa. Allah ka yi mana haka. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.